Ƙasar Burkina Faso ta kama 'yan Faransa masu leƙen asiri, ko ba haka nan ba ne? Aka ce za a karɓe su, suka ce to sun aka yi ta kai da kawo, ƙarshe ne suka bayar da su ga Faransa. Mutane waɗanda ba su abin da yake faruwa ba, kun san ƙasashen Afirka da kuma ƙasashenmu na Larabawa.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا السبر 22 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan uku miladiya, haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, ko mu ce wata mafi albarka, a wannan masallaci Masjidun Rahma da yake unguwar Cité Kesko Bani Zumbude, kafin station RPS ta wato Rond-Point Bari. Jiya mun tsaya a aya ta 24 zuwa aya ta 25 a cikin Suratu Yunus a shafi na 211. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malan Allah ya ce, wallahu yad'u ila daris salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na'am, kamar yadda muka sani muna gabatar da bayanai na zakka, wanda jiya kuma mun sake yin mantuwa ba a kawo qadayal mu'asira ba, ko ba haka ba? To da mun manta ba mu zo da littafin ba, sai aka ci gaba da bayani, saboda ba wai ga kai ne za a kawo bayanan ba, a abin da malamai suka kawo da dalilai ga ayoyi ga hadisai, ba wai sunna aka kai ta faɗa ba. Eh, ya kamata mutum ya hattara, ba so aka yi aji muryarka ba, a ina dalilai suke? Wallahi wallahi, saboda in ma nan duniya ka tsira, akwai wanda sun ka ɗarbi ma gindi. Wallahi in ka te gaban Allah babu wanda, ba wanda sai ɗarmi kai ne gindi a lahira, balantana ɗarmi ma gindi. Wallahi kowane ne shi. Don haka kai hattara, in nan duniya ma ka sha, don ko nan duniya baka tsere ma Allah ba da kai da wanda ya ɗarmi ma gindi. Illa dai in Allah ya yi niyyar kama ku ya kama ku, in ya ga dama ya bar ku sai kun zo. Amma wallahi ka tuna haɗuwarka da Allah. Hau. Amin amin. Yau za mu tashi a tatbiqatun mu'asira li masrafin riqabi, ma'ana mas'aloli na zamani da suke da alaƙa da kaso na 'yantar da bayi, ko ba haka nan ba ne, a wannan zamani da muke ciki. Mas'aloli ne na zamani. Suka ce shin sarfu zaka ko sarfu zakati min sahamin riqabi li fakakil asra muslimin, shin ya halatta a ɗauko Kuɗin da Allah ce a ba wa firriqabi, bayi su ‘yantar da kansu, sai a ɗauke su a sa su fikakul asra. An gane ko? A ce karɓo fursunan yaƙi na musulmi. Kalima ta fursuna kalima ce ta English da Faransanci, prisoner ne ko prisoner. Don haka sai Bahaushe ce fursuna, amma asalin shine ɗan kaso wanda an ka kama ko wanda an ka kama a wajen yaƙi. Malaman zauri suna cewa ribabben yaƙi, ma'ana an ribace shi kinan an kama shi. To yanzu misali, shin ya halatta a ɗauki dukiya ta 'yantar da bayi, a ce musulmi sun yaƙi da kafirai, an kama wato fursunan yaƙi na musulmi, sai a ce to muna da kuɗaɗe na zakka na firriqabi, masarfin riqab, a je a bayar a amso su da kafirai? Muna gani ko? Waɗansu malamai suka ce a'a, adamu jawazi sarfi zakati li fakkil asra min sahmin riqab. Waɗansu malamai suka ce ba a yi. Waɗansu malamai suka ce jawazu sarfi zakati li fakkil asra min sahmin riqab. Wasu suka ce ana yi. Misali, wannan zamanin da muke ciki, an kama sojoji na ƙasar musulmi suna hannun kafirai. Shin ya halatta cikin sarfu zaka, ma'ana rabon arriqab da ake ba bayi, mu kai can mu karɓo su? Ina fata an fahimce ni. To cikin tahqiqin da suke yi, mai wannan doktora da ya rubuta ya ce lam aqif lahum ala dalilin sarihin. Waɗanda sun ka ce ba su yadda ba a ba da kuɗin, ya ce iya binciken shi bai ga dalilin su ba ƙarara, illa anna man'ahum lidhalika huwa sababu ikhtisasin nass bi fakki riqab. Yace shi iya abin da yake fahimta, saboda Allah ya ce wannan kuɗin ana ba da su da fakkur riqabi, yantar da bayi, bai ce karɓo ribabbin yaƙi ba. Wannan shine hujjarsu. Ban sani ko muna fahimta ba. An gane ko? To amma waɗanda sun ka ce ana yi, sun ka ce anna fi dhalika fakku raqabatin min al-asari fa huwa ka fakku raqabati min ar-riqi. Malaman da suka ce ana iya yi suka ce ai idan aka ba da kuɗi aka karɓo musulmi daga hannun kafirai, ai shi ma wani nau'i ne na 'yantarwa. Domin misali, musulmi sun yi yaƙi sun samu bayi, idan musulunci ya halatta a 'yantar da musulmi daga musulmi, to ina ga kuma a ce shi ma wancan ai 'yantarwa ne a 'yanto musulmi daga kafirai, inda muna da hali. Anna fi dhalika i'zazun lid-dini. Kuma suka ce a to ai wannan akwai ƙarfafa addini, idan muka zo muka ba da kuɗi muka amso mayakanmu da musulmi, ai kaga kamar mun ƙarfafa yaƙi ne na addinin musulunci. Fa huwa ka Sarfil mu'allafati qulubuhum. Suka ce annal mal al madfu'a ila al asir fi fakki raqabatihi kal mal al madfu'i lil gharimi li fakki raqabatihi min ad-dayn. Suka ce kuma kuɗin da ake ba wanda an ka kama al asir a wajen yaƙi ya karɓo kanshi ko a karɓo shi, ai daidai yake da kuɗin da aka ba wanda yake ake bin sa bashi. Ina fata an fahimci ni. An gane ko? Wanda ake bin sa bashi ai shi ba kamar matsayin bawa ne. Ko kuma a'a, in ma ya halatta musulmi wanda yake ƙarƙashin musulmi bawa a ba da kuɗi a karɓo shi, ina ga musulmin da yake ƙarƙashin kafiri, min babu aula. Ina fata an fahimce ni. To sun da yi tarjihi cewa magana ta biyu ita ce tafi a sanya saham. Ya tarajjahu alqawlu bi jawazi sarfi zakati min saham ar-riqab li fakki al-asra li quwwati hujjatihi. Saboda sun kace annan nassa jaa bi lafzi fi riqabi wa lam yanussa fihi ala ariqa aw al-abid. Da Qur'ani ya ce wa fi riqabi, ana bayarwa dan yanto mutane, bai ce a'a ba ariqa'a sai bayi, an gane ko, aw al-abid ko bayi, nassi bai ce haka ba. Dalla li umumihi wa shumulihi lil abdi wal mukatabi wal asiri. Ma'ana da ya ce wa fi riqabi yana ɗaukar bawa ƙinni, mun yi bayanin ƙinni, da kuma almukatab wanda mai gidan shi ya ce ya kawo kaza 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 daga lokaci zuwa lokaci, da kuma al'asir. Don haka tun da nassi na Qur'ani ya ce wa fir riqabi, ba wani wanda zai ce a'a ya shafi wani kawai, shi ma fursunan yaƙi na iya shiga ciki. Sun ka ce anna min al-ma'ani al-lughawiyya li fakki riqabi fakku riqabil asra. Kuma an ka ce fakku riqabi, ƙarƙashin shi fakku riqabil asra yana shiga ciki, yanto waɗanda an ka kama daga wajen yaƙi. Ina fata an fahimce ni. Sannan sun kai magana da cewa qiyasul aula shine cewa in ya halatta musulmi yana ƙarƙashin musulmi na matsayin bawa a ba da kuɗi a yanto shi, to ina ga musulmi yana ƙarƙashin kafiri, min babu aula. An gane ko? Sannan kuma dalilai sun nuna cewa ana amso mutumin da yake a wajen yaƙi, ko ba haka nan ba ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fakkul ani, al'ani nan intabe, al'ani Shine wato mutumin da yake an kama shi a wajen yaki. Hadisi ne Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Jihad was Siyar, babu fikakul asir, an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an. Mun gane ko? Sai a ce ku karɓo wanda an ka daure. To kaga sun ka ce wa qad la yatahaqqaqu dhalika illa bil mal. Bai yiwa kuma lokaci sai an ce ga abin da za a bayar. Kun ga irin abin da ya faru kwanakin nan ko 'yan shekarun nan, ƙasar Burkina Faso ta kama 'yan Faransa masu leƙen asiri, ko ba haka nan ba ne? Aka ce za a karɓe su, suka ce to sun aka yi ta kai da kawo, ƙarshe ne suka bayar da su ga Faransa. Mutane wanda ba su abin da yake faruwa ba, kun san ƙasashen Afirka da kuma ƙasashenmu na Larabawa, galibi magana tun ba a santa ba ake mata 'ya'ya, sai a yi mata ɗaya kai 100, wanda duk wanda ka bincika ba wanda ya san menene yake faruwa, amma kowa yana ba da nashi labari. Shi yasa magana a Afirka da ƙasashen Laraba ta yi iska gudu. Kuma in duk waɗanda ka tare sai ka iske babu wani dalili. Ashe gwamnatin Burkina Faso da ta bayar, sai an ka tashi an kai ta kuwa, yaro ya ji tsoro, ya yi kaza, ya yi kaza. Ashe a'a, shi yaron da an ka ce an sanya waɗanda za su shiga, ya ce ya yadda zai bayar da su, akwai sharuɗa. Sai da ya ɗora ma gwamnatin Faransa sharuɗa, daga ciki za ta ba da kuɗi euro miliyan 8. Faransa ta zubo kuɗi euro miliyan 8, aka zubo, sai aka ba su waɗannan mutane. Sai aka sa kuɗin cikin baitul mali dan a yi ma ƙasa aiki, domin in an riƙe waɗannan kahirai babu wani aiki illa su ci tuwo, kaga su ƙara ma Burkina Faso matsala. Kahirin Allah na mata, to kaga ko an riƙe shi na jasa ta za riƙewa. Ta haka mutanen mu da kun ga abu ba ku san shi ba, ba ku da ilimi kan shi, sai ku te zuwa bayani da fassarori da tahalili abin da baka sani ba. Wannan duk ya cuta muna. Shi yasa da yawan hukumce hukumcen da muka yi akan kuskure da muke yin su, sai ka je ka yi abin da bai dace ba, daga baya ka dawo ƙarshen ta iya tsawon rayuwa kana nema a yafe maka. Me amfanin wannan? Daga roƙon gafara, in ji Malam Bahaushe, gara ma ba a yi ba. Da ka yi abin da sai ka nemi gafara, gara ma ba ka yi ba. Bai yiwuwa abin da baka da ilimi kan shi ka ce dole sai ka yi bayani. Gwamnati tana da sirrinta, ita ma tana da yadda ake tafi, ba komi ne ake barin kowa ya sani ba. Wani sai shi fake munafiki ne, sai ce ai shi ma dan ƙasa ne. An yadda da kai dan ƙasa ne, amma munafiki ne, an faɗa ma tona asiri za ka yi, ka ɓata tafiyar al'umma. Sai a ce duk ɗan ƙasa sai ya san komi da komi. Ha? Ko cikin 'yan ƙasa akwai ɓangaren da wani bai dace ya sani ba. Ɓangaren tsaro don 'yan ƙasa muke, amma waɗanda suke kula da tsaro su suka fi cancanta su san me yake faruwa a wannan ɓangaren. Amma saboda babu abin da sai ya ce a ai duk ɗan ƙasa ya kamata ya san labari. Kai in komi kowa ya kamata ya san shi, kai yanzu ba kana tutu ba, matarka ya kamata ta san kana tutu. Gaya mata zaka dush ta tayi ta kallo yadda kaka kashi. Haba jama'a, ya za mu yi muzan rayuwa muna ta rayuwa babu ka'idodi? Sai zaman to kowa yana faɗin abin da baka dama. Kai da kanka ka san dai matarka ya halatta ta gane ka dai baka da sutura ko. To in za ka tahiya da daddare ko da rana, kere ta kace mata za ka tahiya, ta je ta yi kallon ka. Shin haza wallahi musulmi muna da matsala, dole sai mun kawo gyara cikin waɗansu al'amura. Ba shi wani al'amura su tai babu ka'ida, babu doka, komi a ce bai da doka, kowa abin da ya ga dama zai aikata. Wace irin rayuwa ce wannan? Allah ya kyauta. Amin amin. Mas'ala ta biyu, wadda ita ce mas'ala ta ƙarshe, shine sun ka kawo mas'alatu sarfi zaka min sahamin riqabi li fikaki shu'ub muslima al-muhtalla min al-kafirina. A ɗauki rabon da ake ba bayi a ce to za a yanto fak na ana nufin fakko asalin shi shine wato ana nufin budewa ko bantalewa in ji malaman zaure, amma da suna nufin a ceto abin nan shu'ubul islamiyya, al'ummomin musulmi al-muhtalla waɗanda an kama mai min al-kafiri daga kafirai. Malamai sun yi magana biyu, waɗanda sun ce ya halatta a ɗauki kuɗi idan kafirai suka mamaye wani yanki na musulmi a ba su kuɗi su fita daga wannan yankin. Waɗansu malamai suka ce bai halatta ba a ɗauki rabon arriqab a sanya cikin wannan. Ina fata an fahimce ni. Dalilin waɗancan da sun ce ana yi, sun ce istirqaq ash-shu'ubi fi aqaidiha wa amwaliha wa sultaniha wa hurriyatiha ashaddu wa akhtar min istirqaq al-fard fi hurriyatihi. Suka ce an ka yantar da al'umma ta musulmi mai yawa, an gane ko, a yantar da su, ma'ana a samu iko akan aƙidarsu da dukiyarsu da kuma jagorancinsu da yancinsu, shi an mafi hatsari daga mutum guda. In musulunci ya ce a yantar da mutum guda, to balantana al'umma mai yawa. To amma an ce musu wannan lafazi da sun kai amfani da shi wa firriqabi bai shiga in kafiri ya mamaye ƙasar musulmi a ɗauki rabon wannan a bashi. Sun ka ce tawassu'un, an yalwata ne, an ƙetare iyaka, yufqidu kalimatar riqab madlulaha al-asli, zai sa kalimatul riqab a cire ta daga asalin ta, kaman ba ta da ma'ana, tunda an yi sauri har an kai shi wurin da ya wuce inda nasu ya aje shi. An gane ko?
To waɗanda sun kace kuma bai halatta ba, sun kace anna ihtilal al-kafirin li bilad al-muslimin laysa dakhilan fi dilalati lafz ar-riqab lughatan wala shar'an. Sannan suka ce bai shiga cikin lafzur riqab ba, an gane ko, bai shiga ar-riqab, bai shiga cikin ihtilalu biladil muslimina, ba mai ƙasashen musulmai, lughatan wala shar'an, ko cikin lugha ba a cewa ma'anar shi haka, kuma ko cikin shari'a. To sai malamai suka ce ya tarajjahu al-qawlu Thani, magana ta biyu ta cewa ba a ɗaukar rabon a ‘yantar da bayi a je a ce a ba kafiran da suka mamaye wata ƙasa ta musulmi don su fita, shine mafi dacewa. Sun ka ce adamu dalili ala dukhuli tahrir ash-shu'ub min al-kafirin fi masraf ar-riqab, ba wani dalili da ya zo wanda ya nuna cewa ‘yantar da bayi da kuma in kafirai suka mamaye ƙasashen musulmai duk ɗaya ne, a ɗauki kuɗin ‘yantar da bayi a sa a ciki. Suka ce babu wannan dalili. Adamul hajati ila zalika, ba a da buƙatuwa zuwa ga wannan, li wujudil mawaridil ukhra, domin ana samun waɗansu ɓangarori da ake samun dukiya, li tahqiqil maqsud, dan tabbatar da wannan, sawa'un kana zalika min masraf fi sabilillah. Ma'ana ba ana nufin ba a yi kwata-kwata ba, amma cikin masrafin riqabi abba a yi, sai a ɗauka cikin masrafu fi sabilillahi, sai a ba kafirai su fita daga ƙasar da sun kama bai ta musulmi in sun yadda, amma ba cikin masrafin riqabi ba. Muna ganewa? Sun ka ce anna tasallut al-kafirina ala al-muslimina mawjudun fil ahd an-nabawi. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai yankunan da kafirai suna da iko akan mi, akan musulmai, wal qurunul mufaddala, da kuma karnuka waɗanda suke mufaddala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum, wa lam yunqal anhum as-sarf min sahab ar-riqab li taf'i dhalika. Ba a samu ba ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko zamanin khulafa'ur rashidun ko kuma zamanin qurunul mufaddala aka ɗauki zakka masrafin riqab aka kai ma waɗansu kafirai da suka mamaye wasu yankuna na musulmi don su fita. Don haka babu wani dalili akan wannan. Kuma yana daga cikin abin da ake tabbatar da shi aiki na magabata, ko ba haka nan ba ne? Don da baka fahi su larabcin masu cikin shi an ka aihe su, sun iya wancan na aihuwa, sun iya na karatun, kai kuma na kamar na kame kame na ya'ani uridu an ka tai zuwa karatu. Kun san wani gari suka wai ya yi magabata, kai su da an ka haifa cikin larabcin, kuma qur'anin ya sabka ne a lokacin da ma larabcin bai gurɓace ba, sannan kuma su sun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun gane shi, sun saurare shi. Sannan kuma ka zo ka ce wai kai ka fahimci abin da ba su fahimta ba. Da Allah kowa ya tsaya matsayin shi. An gane ko? Ilimi baiwa ce. Cikin magabata akwai masu ilimi mai yawa, akwai wanda ba su da ilimi mai yawa, ko ba haka ba? Amma yadda a zamanin mu akwai wanda suke da ilimi mai yawa, zamanin su ma akwai masu ilimin mai yawa, ko ba haka ba? Kuma su aqida su ingantatta ce, kuma su larabawan ne, kuma qur'anin gaban su ya sauka. Akwai abubuwan da sun ka gani har kiyama ta tashi, sai dai in Allah ya so kiyama ka gansu ka gansu, amma cikin qur'ani baka iya ganin su. Allah ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Ita wannan itanya sun santa, dan suna sun kai mubaya'at, amma kai yanzu babu ta, ko ka ce ga ta ba mu yarda don baka da wani dalili. To da haka ya kamata mu zamanto mu san abin da muke yi. To wannan shi ne abin da za mu kawo a cikin masraf na wato ar-riqab. Sai gobe idan Allah ya kai mu na rai, in muna cikin masu rayuwa, in ba a manta ba, sai a zo a shiga cikin masraf ibn sabil. Wato wannan dai bincike ƙarshe dai muna kusan kawo wa ƙarshen sa, amma ba mu sani ba ko kafin azumi ya kai ƙarshe, ya kai ƙarshe. In ya so sai a gaya ma yan uwa hanyoyi da fannunnuka da inda akwai waɗannan qadaya, don bincike ne mai yawa, ka tashi kai ta bincike kan irin waɗannan mas'alolin. Ba son na aka yi ilimi ba ko bincike ya tsaya ga mutum guda, a'a, wannan ƙofa ce muka buɗa, muka dan ba da misalai, dan akwai wanda inda za a faɗa ba a ba da misalai ba cewa zai yi ƙarya ne, ko ba haka nan ba ne? Amma yanzu gashi tun bariyar can ake ana ɗebo wa waɗannan matsalolin kaɗan kaɗan na zakka ɗin ba su ƙare ba. To da haka in muka zo za mu faɗi ƙa'idodin da malamai suke bi kan wannan, za mu faɗi kuma fannunnuka da suke buƙatar mutum ya yi bincike. Can wani tana yiwa mun yi bayani kan na zakka, wani ya ɗauka akan fanni kaza ya yi bayani al'ummar musulmi su amfana, wani ya ɗauka kan kaza, wani ma ya yi bincike a jami'a ko masters ko doctor kan wata mas'ala daga cikin nawaziluz zakka, tunda kullum ana iya samun mas'aloli sababbi, ko ba haka nan ba ne? Wannan shine dama dan mu gane yadda mas'aloli na ilimi suke tafiya da yadda ake gina su, da na zamani waɗanda ba a son a yi musu kuce. Mutum ya kawo maka tambaya, saboda muna da waɗanda suke son a yi ma tambaya tun baka gane baka ba da amsa, su shiga intanet su yi hoskarenka. Dama abin da suke so kenan. Shi wani kahin ma ya fahimci abin da kake nufi sai to irin waɗanda mas'alolin ka gane yadda ake bayani kansu, saboda karamcin ikhlasi masu son shiga su yi bayani, wato ikhlasi yayi karamci. Wallahi wannan internet da TV da radio, in mutum bai anniya ba, wallahi za su da imanin shi.
Saboda da yawan mutane suna suka yi a dai gane su a ji su, ba wai shin abin da suka faɗa daidai ba ne, ya dace da abin da Qur'ani ya zo da shi da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ko bai dace da shi ba. Shi dai a gane ya sa babbar riga, ya ɗauki babbar rawani, ya gyara, a nan ƙasa an samai shak, ko ba haka nan ba ne? In kuma ya wuce shak ya kai babban matsayi, sai a samai al shak. To ana ce ma shak shak, ai har da shak ta banki ita ma shakka a sunanta. Kai hattara, tsira gaban Allah ne ake so. Waɗannan abubuwan da muke faɗa, wallahi mutum ya yi hattara, ya yi fatan cewa ya faɗi daidai, kuma shi ma in an tashi wajen aiki kai ma kai gwargwado abin da za ka yi. Ba ka zuwa kana mutane wa'azi kuma wajen aiki ba a ganin ka. Yo ina zancen wa'azin kuma? Kamar mutane suna ganin cewa abin sauƙi gare shi. Wa ya gaya maka duk malamai za su shiga aljanna? Allah bai ce duk malami zai shiga aljanna ba, sai malamin da ya aiki da iliminsa. Da haka ka bar kallon malami yana cewa a yi kaza ko a bar kaza, ba nan na ba radda za a yin ta ta kare in an zo gaban Allah ne. Kai i ƙoƙari kai aiki ka tsira. Da ya Allah ce ka shiga aljanna, baka ce ha Allah akwai malam wane na yanki kaza, a shi na cikin aljanna ko bai ciki, fada kawai za ka yi. A Allah ya kyauta, Allah ya taimake mu. Malam Musa ki maimaita aya, wallahu yad'u ila daris salam.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na'am, ajiya muna bayani mun zo cikin tafsiri na Ibn Ashur inda ya ce wannan jumla ta wallahu yad'u ila daris salam jumla ce da aka yi atfikinta akan kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkaruna. Yace ay nufassilu al-ayati allati minha ayatu halati dunya wa taqaddiha wa nad'u ila daris salam. Ma'ana bayan mun yi bayanin yadda gidan duniya yake, sai muka zo kuma muka yi bayanin darus salam, shine gidan tsira, ita ce aljanna. Mun fahimci wannan, sai ce ma'atufin ne akan ta. Kuma muka ce dama muqabala ce ta alqur'ani, in ya faɗi abu sai ya faɗi kishiyarsa. Kaga da ya faɗi duniya, muƙaddartawa a barzancen ma bayanin halin duniya, ai duniya ita ce gida na farko ko, sai kuma mi, sai kuma lahira. To dama kishiyoyin juna ne, da an ƙare da wancan sai ai bayanin wancan. Uslubi ne na alqur'ani, kuma wannan cikin qur'ani yana da yawa. Da ka ɗauki ayoyin alqur'ani akwai wuyar ka karanta safha wanda baka iske wannan ka'idar ba. Duk inda ka duba cikin alqur'ani zaka iske wannan. Da an ƙare bayani kan wannan sai kan wannan, sai dai in bayanin yayi tsawo na wancan din to sai a jira sai a kawo wancan. Ko cikin aya guda sai a kawo abubuwa daban-daban. Al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. Kishiyoyin juna, haka na qur'ani yake tafiya. Da ya ce afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma, sai ce mi inna ma yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdi llahi wa la yanquduna al-mithaq. Da yayi bayani kansu har ya kai inda sun ka shiga aljanna, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, sai ce walladhina yanquduna ahda llahi min ba'di mithaqihi. Haka ne qur'ani yake tafiya. Shi yasa in baka san irin waɗannan ka'idodin ba sai ka ce ai shirme ne. Ba shirme ba ne. I ƙoƙari malaman da suka yi ma littafin Allah aiki da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shari'ar musulunci shekaru aru aru suka aza waɗansu ka'idodi, sai da suka yi bincike ne suka samu experience. In ka yi amfani da waɗannan abu sai ka samu sauƙi, amma in ka kuma ka ce shirme ne sai ka take ta bankaura. Allah ya ganar da mu. Kuma ba mu ce ba sa kuskure ba, su malamai suna iya su yi kuskure, amma kuma suna iya su yi daidai. To da daidan su da kuskuren su wanne ne yafi yawa? Sannan kai baka yin kuskure ne? Kai ba dan adam ne. To Allah ya kyauta. Almuhimmu wallahu yad'u ila daris salam. Bayan Allah ya bayanin abin da rayuwar duniya ta kumsa, sannan ya zo zuwa bayanin lahira. Jiya mun manta akwai wasu abubuwa cikin ayar da ta gabata ba mu kawo su ba, amma za mu dan yi bitar su a gurguje kafin mu shiga bayani kan wannan ayar gadan-gadan. Wato ita kalima ta ad-dunya asalinta dunwani, dunwani, an gane ko fu'la, domin asalin wannan ya'un wawun ne daga dana yadnu dunuwan. Namiji sai a ce adna, asalin shi adnau ne, sai an ka mai da wawun ta koma alif. Ita ko mace sai an ka ce mata duniya fu'la, dunwa ne asalinta. Ina fata an fahimce ni. Kuma tana daga cikin kalmomin da wato da nunun da ya'un sun zo amma ba a yi musu idgham. Maimakon a ce wato dunya da sinwan ba a cewa siwan, qinwan ba a cewa qiwan, kuma bunyan ba a cewa buyan, ko ba haka nan ba ne? Yawwa. To da haka ya kamata mu fahimci wannan.
Sannan kuma da muka zo muna bayani inna ma mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat. Jiya mun ce za mu bayani akan ta ta fuska guda biyu. Fuska ta farko shine ta fuskar qira'at. Wa zayyanat, in ka diba cikin littafin ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun na as-samin al-halabi, da ya kawo izayyanat, ya ce wannan ita ce qira'a ta jamhur, an gane ko? Yace to sannan kuma akwai wata qira'a da an ka karanta, ina fata ana fahimta ta, qira'a ce ta Ubay bin Ka'ab da Abdullah bin Zaid, an gane ko, bin Ali, da qira'a ta Amash tazayyanat, kina hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa tazayyanat, wanda shine asalin kalima din a larabci, amma qira'a ce shadha. Sannan kuma akwai wata qira'a wadda hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa azyanat, wa azyanat, ya ce ala wazni af'alat, an gane ko? Yace bi ma'ana sara za kaza. Da an ka ce wa azyanat, ba ana nufin ita ta yi kawa ba, domin af'ala wani bi yana nufin ta'addi, to ba irin shi ba ne wanga, irin wanda yake nuna af'ala. Kadiba cikin littattafan sarfu, af'ala yana da ma'anoni daban-daban, daga cikin su sara za kaza, kama ahsada zar'u. In an ka ce az-zar'u shine tsiro, ahsada ma'ana ya kasance ma'abucin girba ko kuma ya kai lokacin da za a girbe shi, ina fata an fahimce ni. Kama aghadda al-ba'iru, kina al-ba'iru raqumi, aghadda ai asbaha za ghudda, yayi irin wannan ya ruwa ta kai da ake ce ma ghudda, muna ganewa ko? Yawwa, to kenan da an ka ce wa zayyanat sarat za zinatin, ta koma ma'abuciya kawa, haka an kai taujihin wannan qira'a. Sannan akwai wata qira'a da aka karanta da ita, wato hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, ya ce wa zayyanat, sai sun ka karanta shi wa azanat, wa azanat, ina fata an fahimce ni, an gane ko? To asalin ta azyanat ne, sai an ka mai da alif, wato ta koma mi ya'un ta koma alif, wa zai, wato maimakon a ce wa azyanat sai an ka ce wa azanat. To a larabci akwai irin wannan, kaga wani lokaci harful illa in an ga dama ana juya shi, in an ga dama ba a juya shi. Allah ce istahwadha alaihim ash-shaytanu fa ansahum dhikrallah, ai ba ce istahadha alaihim ash-shaytanu ba. A wani lokaci in an ga dama sai a juya shi, a wani lokaci an ga dama ba za a juya shi ba. Akwai qira'a kuma iz ayannat, an gane ko? Wannan kuma duk qira'a ce, asalinta iz ayannat, izyanat mithlu ihmarat, amma cikin larabawa akwai waɗanda in irin wannan wazanin ya zo sai su sami shi alhamza, kaga su ce marokon su ce izyanat, sai sun ka ce iz ayyanat, sai suka ƙara alhamza. A larabawa akwai masu irin wannan. To almuhimmu dai duka wannan suna nuna lokacin da ƙasa ta zamanto mi, ta zamanto ta yi ƙawa, ta ƙawatu. Amma wazayyanat ita ce ƙira'a mutawatira, ina fata ana fahimta ta, ita ce ƙira'a mutawatira wadda ake karantawa da ita. In muka duba cikin littafin at-tarif fi ilmi at-tasrif na ustad Dr. Abdullah al-Usta, daga safha ta 167 zuwa safha ta 170, dama nan da nake so in kawo wani bayani wanda yake yana da muhimmanci da ilmu sarf, don ilmu sarf ɗalibin ilimin da bai san shi ba, kalima za a faɗa bai ma san ma ta inda zai bincike ta ba in bai san ma'anarta ba. Amma sarfu shi zai koya maka, an gane ko? Sarfu shi zai koya maka yadda za ka yi, sarfu shi zai koya maka yadda za ka yi ka san asalin wannan kalima da kuma yadda za ka yi ka san daga ina ne ta samo asali har ka samu ka yi bayani kanta. Daga safha ta 167 zuwa safha ta 170 in ban manta ba, ya kawo yadda ake samun kalmomin da an ka jujjuya su da kuma masdarkinsu, an gane ko? Don haka wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga ɗalibin ilimi ya san babul ibdal, babul ibdal ne wal i'lal. To sai yake kawowar kalimomi waɗanda auzanikin suna iya canzawa. Izayyanat, kina asalin shi tazayyanat, sai an ka ɗauko ta'un sai an ka maida ta mi, sai an ka maida ta zayun, an gane ko? Tazayyanat, sai an ka maido ta'un an ka maida ta zayun, sai an ka ce izayyanat. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, sai ce mi, wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Ina fata an fahimce ni.
Akwai sauran bayani da yake da alaka da wannan kalima cikin at-tarif fi ilmi at-tasrif, ina ganin in ban manta ba daga safha ta 63 zuwa safha ta 74. Bari mu gani, safha ta 63 na al-mazid zuwa safha ta 64 da safha ta 100, safha ta 140 zuwa safha ta 142, da kuma safha ta 203 ne ina ganin at-tarif fi ilmi at-tasrif, safha ta 208. Afwan, bari mu gani in kalima kin tana kusa, in kuma babu ta kusa sai mu barta har daga baya ayi bayanin ta, don saboda kalima ce mai muhimmanci da kuma wato mai ziyada. Ala ayyati hal, وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا. Jiya da mun kai bayanin hasid, sai muka ce kalima ce wadda ta zo a Alqur'ani da fathataini wuri guda biyu, ko ba karan ba ne? Da wannan da kuma hatta ja'alnahum hasidan khamidin a cikin Suratu Qaf. Muka ce kuma ta zo da alif wal lam, wa habbal hasid, muka ce bakin adadin su kenan, ko ba haka ba? To wannan kuskure ne, akwai inda kalimar ta zo wuri na huɗu a cikin Alqur'ani mai girma. Tilka alqura naqussuhu alayka, dhalika min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid. To tunda akwai kuskure sai a yi, sai a gyara. Eh, to in baka gyara nan duniya ba, lahira zaka gyara kenan, ko gara ka gyara nan duniya ga mutane gaskiya. Mun gane? To dan haka wannan kenan kun ji mun yi bayani akan shi, dan kawai ne ya zo ya ce abin nan. Sannan kuma wato faj'alnaha hasidan ka allam taghna bil ams. Kalima ta taghna, dama mun yi bayani kan kalima guda biyu, ita ma guda akwai kuskure cikin ta, da kalimar mata'a da mun ka kawo, mun ka ce mata, wato mata'a yamtu'u, a'a, mata'a ne yamta'u, ma'ana fa'ala yaf'alu shine a Larabci. Sannan ana cewa mata'ahu Allah, kuma ana cewa amta'ahu Allah, kuma ana cewa matta'ahu Allah, inda muka kawo inna ma masalul hayatid dunya, ko ba haka ba ne? Inda Allah ce inna ya ayyuhan nasu inna ma baghyukum ala anfusikum mata'al hayatid dunya. To illa Laraba sun ka ce mata'a balagal ghayata fil jawda, in abu ya kai matuƙa wajen kyau ana kiran shi mata'a. Sannan irtafa ko ya ɗaukaka, sannan kuma kamula, in abu ya cika ana kiran shi mata'a yamta'u. Ina fata an fahimce ni. Sai Allah ce to ka allam taghna bil ams, kamar dai wannan gonar ba taba zama ba. Dama an sifanta duniya ne da gona, tsiro ya fito ya ƙare. To ka allam taghna bil ams, shi ma akwai bayani kan shi. Ghaniya yaghna shine asalin fi'ilin. In an ce ghaniya yaghna aka yi shiru, ya samu wadata, kasura maluhu. Amma in an ka ce ghaniya ani shay'i, ya wadatu daga barin abu. In an ka ce ghaniya bi shay'i, ya wadatu da samun abu. In tabe riƙe na nan ga ghaniya bi shay'i, ya wadatu dan ya samu abu. Ghaniya ani shay'i, ya wadatu daga abu ko bai da shi. Shi yasa akwai mutumin da yana da kuɗi amma talaka ne, domin istaghna bil mali wa lam yastaghni anil mal. Akwai mutumin da bai da kuɗi, yana da rufin asiri, amma bai damu da dukiya ba. Wannan ghaniyun anil mali wa laysa ghaniyun bil mal. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce wa laysa al-ghina an illa an shay'i la bihi. Wadata bata kasance ba illa an shay'i, sai ka wadatu ka bar abu, la bihi, ba don kana da wannan abin ba. Da yawan masu kuɗi suna da kuɗi amma matalauta ne, ba su iya cin mai kyau, ba su iya sa mai kyau, ba su iya ci da iyalinsu da kyau, ba su iya taimaka ma kowa, sai dai su yi ta wahala wajen tara dukiyar kafin su mutu a amfana da ita. Akwai mutumin da ɗan kaɗan in ya samu sai ya ci ya ji daɗi. To walaisal ghina illa an shay'i la bihi. To shi yasa sai kai hattara an ce ghaniya bil makani, kuma an ka ce ghaniya bil makan ana nufin aqama bil makani. Sai kai hattara ka san wanne ne ake nufi, saboda in ka zo wajen bayani ka san asalin fi'ilin da yadda ake sarrafa shi. To nan ka allam taghna bil ams, kamar wannan gonar ba taba kasancewa ba a jiya. Sai Allah ya ce subhanahu wataala kadhalika nufassilu al ayati liqaumin yatafakkarun, kama haka ne muke rarrabe ayoyi ga mutanen da suke tunani. To daga nan sai Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kira zuwa ga gida wanda yake gida na tsira. Wanne ne gida na tsira? Shine mi? Shine gidan aljanna, ko ba haka nan ba ne? An kira ta darus salam, gidan tsira. Kalima ta daru asalin ta dawaru ne, domin asalin wannan alif wawun ne. Me yasa? Saboda jami'in ta dur, dur, an gane ko? Sai zamanto gidaje. Ina fata ana fahimta ta.
To darus salam ita ce gidan aljanna wadda Allah ce lahum darus salam inda rabbihim. To da an ka ce wallahu yad'u, Allah yana kira, ila daris salam, zuwa ga gida wanda yake shine wato gidan tsira, shine gidan mi? Shine gidan aljanna. A cikin littafin al-isti'ab fi bayanil asbab, jiya mun kawo maganganu da mala'iku suke yi, ko ba haka nan ba ne? Hadisi da muka kawo na Abi Darda, wanda an ka samu mala'iku suna kira, wanda suna cewa ya ayyuhan nasu halummu ila rabbikum. Fi surati Yunus sai Allah ya sabkar da wannan wallahu yad'u ila daris salam. To an ce Allah yake kira, kuma an kazancen mala'iku, saboda kiran da mala'ikun suke yi mu ba ma jin shi, muna ganewa, amma wanda muke ji shine wanda Allah ya cikin Qur'ani. Shi yasa an ka ce wallahu yad'u ila daris salam, sai ka gane nan kiran hakikatan ne. To kuma da an ka ce Allah yana kira, ai manzo ne yake kiran mu, ko ba haka nan ba ne? Wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum. To manzo yake kiran mu ba Allah ba. Sai a ce a'a, shi manzon nan yana kiran mu da izinin wa? Da izinin Allah. In an ce Allah yake kira saboda magana shi ce, in an ce manzo ne yake kira saboda yana kiran mu ne da magana Allah. Muna gane wannan? Istajibu lillahi walil rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Saboda irin waɗannan nasoshi da su ne za a yi ta ƙoƙarin a yi kwana da kai. Yanzu misali an ka ce wane ya gina gida, ba ana nufin dole shi ya je ya buga birgi ba ya zo ya ɗora sai da ya gina shi. A'a, tana yawa shi yake da kuɗin ya bayar ya ce a gina, an ka gina. Kai da kanka sai ka ce na gina gidana, amma alhali ba kai ka je ka gina shi ba, ka dai ba da kuɗi an gina. Eh, dan in kai ka ce zaka gina shi zai tara ma gajiya, ko ba haka nan ba ne? To dan haka wallahu yad'u ila daris salam, ya kamata mu fahimci menene ake nufi da kiran da Allah subhanahu wata'ala yake yi. Akwai kuma wani athar da yake zo, wanda yake athar ne na Ali ibn al-Husayn, yake cewa wallahu yad'u ila daris salam, yake cewa qala haddathani Jabir ibn Abdullah. Kadiba cikin as-sahih al-masbur min at-tafsir bil ma'thur na ustad ad-doktor Hikmat Bashir ya kawo shi. Qala, cikin shi ne ya ce kharaja alaina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawman, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fita gare mu a wani yini ko wata rana. Faqala, sai ya ce inni ra'aitu fil manami, ni na gani a cikin bacci, ka anna Jibrila inda ra'si, ka ce Jibril na kaina, wa Mikala ko wa Mika'ila inda rijli, Mika'ila yana wajen kafata. An gane ko? Yaqulu ahaduhuma li sahibihi, ɗaya daga cikin su yana ce ma ɗan uwansa idrib lahu mathalan, ka buga mishi misali ko ka buga misali da shi. Nan idrib lahu mathalan, ko ka buga mishi misali ko ka buga misali da shi. Fa qala isma, wato sam'ata udhunik, ka saurara irin saurare na kunnanka, wasma wa aqil aqla qalbika, ka hankalta irin hankalta ta hankalinka. Nan ta akidi na, an gane ko? Inna ma mathaluka, misalin ka kai annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mathalu ummatika, da misalin al'ummaka, ka mathali malikin, kamar dai sarki ne, ittakhadha daran, wanda ya riƙe wani gida, thumma bana fiha baitan, sai ya gina wato gida kenan. Ittakhadha daran nan ana nufin ya riƙe gari, wani yanki, domin addar wani lokaci ana nufin me? Yanki. Wa akhadhat alladhina zalamu as-sayha fa asbahu fi darihim jathimin. Nan darihim ba gida guda gare su ba, yankin su ake nufi. An gane ko? Ittakhadha daran thumma bana fiha baitan, sai ya gina gida a cikin ta. Thumma ja'ala fiha ma'duba, sai ya sanya ma'duba, shine wato abinci ko kace gara inji malaman zauri. Thumma ba'atha rasulan yad'u an-nasa ila ta'amihim, sai ya tura mutun ya kira mutane zuwa ga wannan abinci. An gane ko? Ma'ana shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na an sifanta da awashi kamar mutum ne wanda an gina gida, an yi abinci, an ce aje a kira mutane. To da an ka ce aje a kira mutane, sarkin ya ce aje a kira mutane. Thumma ba'atha rasulan yad'u an-nasa ila ta'amihim faminhum man ajaba ar-rasula, waɗansu mutane wani sai ya karɓa ma manzo sai ya zo, wa minhum man taraka, wani ce shi ba zai zuwa ba, yayi zaman shi. Fallahu huwal maliku, Allah shine sarki, don shi yake da aljanna, ko shi ya gina ta, ko a ce shi ya halicce ta, ko ba karan ba ne? Waddaru al-islamu, shi ko gidan nan da za a shiga musulunci ne. Wal baitu, ko mu ce yankin musulunci ne. Wal baitu aljannatu, gidan da za a shiga kuma ita ce aljanna. Wa anta ya Muhammadur rasul, anta kai annabi Muhammad kai ne ar-rasul, manzo mai kiran mutane, tunda an ce za a buga misali ne da shi. Man ajabaka dakhala al-islam, wanda duk ya karɓa ma kiran ka zai shiga musulunci. Muna ji? Wa man dakhala al-islam dakhala al-janna, Wanda kuma duk ya shiga musulunci zai shiga aljanna. Kenan wanda duk bai shiga musulunci ba bai shiga aljanna. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wa man dakhala al-jannata akala minha. Wanda kuma shiga aljanna zai ci daga cikin ta. Amin, amin. Muna ganewa ko? To kaji abin da wato wannan asar yake karantarwa. Wannan hadisi Imam al-Hakim ya fitar da shi, ina fata an fahimce ni. Sannan kuma ya sahaha shi, sannan Imam Zahabi ya yi muwafaka da shi akan ingancin wato wannan hadisin. Ya yi muwafaka da shi akan ingancin wannan hadisi, don haka wannan hadisi ne ingantacce. Sannan kuma Imamu Qatada, game da abin da Abdurrazzaq ya fitar da shi a cikin sanadkinsa, abin nan musannaf kinsa, wallahu yad'u ila daris salam, ya ce Allahu huwa salam. An gane ko? Allah shine assalam. Kenan a nan intabe, in mun ka ce wallahu yad'u ila daris salam, zai iya ɗauka fassara biyu. Nan fassara Qatada ya ce wallahu yad'u ila daris salam, qala Allahu huwa salam. Kenan Allah shine assalam, wa daruhu aljanna, gidan shi ita ce aljanna, domin yana daga cikin sunayen Allah mi? Assalam. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'min. To dari salam, Allah yana kira ne zuwa ga gidan shi wanda shi ma daga cikin sunayen Allah ne assalam. Mun gane ko? Wagga ɗaya ne daga cikin fasarorin da aka yi. Sannan kuma waɗansu malamai suka ce a'a, assalam nan yana iya ɗaukar tsira. Wallahu, Allah, yad'u, yana kira, ila dari salam, zuwa ga gida na kuɓuta, na tsira, shine gidan aljanna. Na assalamu kina assalamatu min al'uyub, wato assalamatu min kulli afa, tsira daga kowace irin wato fitina. Wato aljanna ita kadai ce gidan mi? Gidan tsira. Da ka shiga cikin aljanna ka kare da duk wata matsala. Ina fata ana fahimta ta. Da an shiga cikin aljanna an kare da mi? Da duk matsaloli. Duk wani abu da ka sani a na illa a duniya, to da ka je aljanna ka tsere mishi. Shi yasa 'yan aljanna Allah ce ba sa buƙatar a kai su wani wuri. Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Muna ganewa? Babu wani wuri da suke wurewa, domin aljanna ita ce ƙarshen daɗi. Ba abin da zaka nema cikin ta ka rasa. Bal ma waɗansu abubuwa da 'yan aljanna za su samu, ba wanda ya taɓa samu, ba wanda ya taɓa jin su ko ya taɓa ma tunanin su. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, ko fala ta'lamu nafsun ma ukhfi lahum, aw qira'a min qurrati a'yun. Ukhfiya, abin da an ka ɓoye musu. Ukhfi qira'a ce ta Abu Amr in ban manta ba, abin da ya ɓoye musu ni Allah. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, ido bai taba gani ba, sannan bai taba zuwa ba ma, tunaninsa bai taba zuwa a cikin zuciyar wani dan adam ba. Ƙarshen daɗi kenan ita ce aljanna. Shi yasa an ka kira ta darus salam. Ita duniya daɗinta tare da wahala yake, kullum mun faɗa, muna faɗa kullum tare da baƙin ciki take, tare da matsala. An gane ko? Amma ita aljanna ita daɗin ta zalla ne, ita ko wuta wal iyadu billah wahalar ta zalla ce. Ina fata an fahimce ni. Aljanna babu ko da ka shiga ka ƙare, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, la tasma'u fiha laghiya, fiha aynun jariya, fiha sururun marfu'a. Kuma Allah ce la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Ba a fitar da su, ba su buƙata komai. Ƙarshen daɗi kenan. Allah ya kai mu aljanna firdausil a'la. Eh, Allah ya kai mu aljanna firdausil a'la ya rabbal alamin. Wa yahdi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya so, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya. Anan intabe, wa yahdi asalin shi fi'ili ne mudari'i, yahdiyuni, an gane ko? Marfu'i ne amma an ka shafe dhamma saboda ta yi nauyi akan ya'un. Wa yahdiyu man yasha'u, Allah yana shiryar da wanda ya so, an shafe maf'ulun bihi, ai wa yahdi man yasha'u hidayatahu ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya, ai ila dinil islam, zuwa ga addinin musulunci. Ina fata an fahimci, shine as-sirat al-mustaqim. Asalin mustaqim mustaqwim, daga kama ne abu ya tsayu. Istaqama asalin shi istaqwama, yastaqimu yastaqwimu ne. Mustaqim asalin shi mustaqwim, sai an ka ce mustaqim, ya'un din an ka maida ta mi, an ka maida ta koma wawun, ta koma ya'un saboda kasra ta gabace ta.
Allah yana shirye da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. As-siratul mustaqim shine musulunci, shine hanyar magabata. An gane ko? Shine musulunci, shine hanyar magabata. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda Allah subhanahu wata'ala yayi ni'ima a gare su. Su waye waɗanda Allah ya ni'ima gare su? Sune annabawa da shahidai da mutane na gari. Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kaji abin da Allah ya ce, wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kira zuwa ga wato daris salam, gidan tsira, shine aljanna. Dibo fi'ili mudari'i, bai ce wallahu da'a ba, sai ce yad'u, Allah yana kira, Allah yana kira. In an ce yad'u yana nuna me? Abu ne wanda ake yi yau da gobe. Asalin shi wallahu yad'u ne, shi ma illa ta shiga cikin shi, domin asalin shi fi'ili ne mudari'i kuma bai da nasib, tajarrada anin nasib wal jazim. Ya kamata a ce yad'u, amma sai an kai al-i'lalu bil wato bin naqli. Wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kira zuwa ga wato gida wanda yake na tsira. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya so daga cikin wanda wato ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. In tabe nan siratin mustaqim, hanya madaidaiciya, hanya madaidaiciya ana kiranta hanya ce ta Allah, ko ba ka dan ba ne? Siratul lahi alladhi lahu ma fis samawati ma fil ard. To a nan in an ka samu makiyan addini sai su zo da shubha, sai ce to ai an ce musulunci na Allah ne, tunda ya ce wa in abin nan wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati ma fil ard. To kuma an ce a wani bi hanya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba ka dan ba ne? Dan ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wasu ce hadha sirati yana kuma ne zuwa ga Allah, wasu kuma su ce a'a hadha sirati yana kuma wa manzo sallallahu alaihi wasallam, dan an ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. To kuma wani wuri an ce a'a hanya ce ta masu imani, siratal ladhina an'amta alaihim, ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim. Shin hanya ce ta Allah ko ta manzo ce sallallahu alaihi wasallam ko ta masu imani ce? Ka taba tsaya ka hankalta ma wannan? Kaga dole sai ka tsaya ka hankalta. A'a, musulunci hanya ce ta Allah saboda Allah ne ya shar'anta shi. Hanya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi an ka ce ya isar da sako. Hanya ce ta muminne domin za su shiga cikin ta, ta nan ne za su kai shiga gidan aljanna. Kenan wato kamar abin da malamai ne suke cewa al-idafa takunu bi adna mulabasa. Kowanne akwai dalilin da yasa an ka danganta shi zuwa gare shi. Mun gane wannan ko? Sannan wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya. In tabe na an ce Allah yana shirye suwa, kuma an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana shirye suwa, ko ba haka nan ba ne? To akwai alhidaya al'amma, akwai alhidaya al-khassa, akwai hidayatul amma, akwai hidaya al-khassa. In tabe, in an ka ce alhidaya al'amma shine hidaya wadda take ta shafi kowa da kowa, hidaya ta bayani kenan. To wannan ta shafi kowa da kowa, wannan ba ta da matsala. Dan an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ta, babu matsala. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai kana bayani. An gane ko? Akwai alhidaya alkhassa at-tawfiqiyya wadda ta shirya suwa ne mutum ya shiga cikin addinin musulunci kuma ya dage akan sa har ya mutu akan sa. Wannan Allah da yake ɗauke da ita. Shi yasa da ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ai wa innaka latubayyinu siratal mustaqim. Amma da ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, ai innaka la tuwaffiqu man ahbabta walakin Allah yuwaffiqu man yasha. Ayoyin Qur'ani bai yiwa yan uwa a ɗauka ai ta tafiya hakan ga, saboda shubuhoyin da ake son a kawo, musamman wannan zamanin da Turawa suke ganin musulunci yana ƙara ƙarfi, za a yi ta ƙoƙari a bijiro da shubuhohi. Da haka kakkai ta kwasan nasi hakan ga gararara, da an zo da wata shubuha kai kwana ka ce kai mu babu ruwanmu da irin wannan, arna ne da yan iska sun ka shirya. Yau arna da yan iska ba Allah ce ka yake su ba. Ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina, ko ba ga ne, fala tuti'il kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira. Sannan ka yaƙe su da takobi, kuma ka yaƙe su da da'awa, ka bayyana shubuhar da sun ka zo da ita ba gaskiya ba ne. Tunda lokacin da Qur'ani yake sabka suna zuwa da shubuha ko ana musu raddi. To kai sai ka labe ka ce a kai babu ruwanka kai imani. A ba ruwanka kai imani, kuma ka gane shubuhar don ka ceto sauran ƴan uwanka musulmi a matsayinka da mai da'awa. Wannan shine hakikanin gaskiya. Amma in baka fahimci fanni ba, baka fahimci yadda abu yake, baka karance shi saboda ka taimaki addinin ka. In kuma abin da baka sani ba ne ka ce a'a to waɗanda suka sani su yi bayani. Amma kai baka sani ba kuma baka da wani shi bayanin ba, to addinin naka ne? Ba haka nan ba ne. Shi wani bai gane ba kuma bai da wani shi bayani ba, kuma son shi kai dole a yi shuru ka a yi bayanin saboda shi bai fahimta ba.
A ba haka nan ba ne. Wani fannin baka san shi ba, ko wata mas'ala ko a fannin tana yiwa ka san wannan fannin, amma a wannan mas'ala din Allah bai sa ka santa ba. Waɗanda suka sani su yi bayani, don addinin ba naka ba ne, ba nasu ba ne, addini da Allah ne. Amma wani sai ce sai yayi ihtikar, dole komi sai shi, sai nashi, sai dan garin su, sai dan yankin su, sai wanda yake so, sai kaza, sai kaza. Yo, addini ai ba naka ba ne, kuma ba kai ka halicci mutane ba, kuma duniya ba taka bace, kuma aljanna ba taka bace, wuta ba taka bace. Kai iya abin da zaka yi ma musulunci aiki da shi, ka bar mutane su yi ma Allah aiki. Wannan shine hakikanin gaskiya. Wanda ya kuskure kuma kuskure ya gyara. Amma sai ga wani shida ta ihtikar, son shi kai dai addini sai an riƙe, sai wanda kika so za a bi. A Allah bai ce ayi haka ba. Wallahu ta'ala a'lam. Malam, lokaci ya tafi ƙwarai da gaske, amma karanta muna wannan aya ta gaba, ko da dai mu dan shiga bayani kan ta kaɗan ne.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am, idan muka duba cikin tafsiri na at-tahrir wa tanwir, Ibn Ashur da ya zo lilladhina ahsanul husna wa ziyada, ya ce hadhihi al-jumla badalu ihtimalin min jumlati wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. In an ka ce badali, intabih, maido hankalinka nan, ka san kun san ɗaliban ilimi muna da wata matsala. Lokacin da ake faɗar abu cikin wani ilimi wanda baka sani ba, sai ka ce bai da amfani, kai ko baka san alaƙar wannan abin ba da ilimin shari'a. Yadda kake gudun ilimin nahawu da ilimin sarfu da ilimin balaga, sai wata mas'ala ta taso cikin Qur'ani ko hadisi, wasilar da za a gane ta waɗannan fannunukan ne, kai ko ka ce shirme ne. Kaga me za ka yi kenan? Banna. Yanzu kaga da ya ce hadhihi aljumla badalu ihtimalin min jumlati wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Ai badalul ihtimal cikin wani ilimi yake? Cikin ilimin nahawu. To akwai badalul ihtimali, akwai badalul ba'd min al ba'd, akwai badalul kulli min al kulli, akwai badalul ba'd min al kulli, sannan akwai badalul mughayara ko badalul munafa wadanda suke kiran shi. Duk baka san wannan ba. Kuma cikin tafsiri ga malamai suna kawo su. Ka duba cikin tafsiri na Jalalaini da ya ce ghairil maghdubi alaihim, sai ce wa yubdalu minhum, za a yi badali. To badalin wani iri ne? Ka ganin yana nufin badali na munafa, dan ya ce ghairil, wato ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, ya ce badali na. To ai su waɗanda sun kai imani ba badali na na kafirai ba, al maghdubi alaihim wala dhalin, nan yana nufin badalul munafa ko badalul mughayara. To nan kuma badalul ishtimal, in an ka ce badalul ishtimal, ishtamala shine ya kumshi abu, ma'ana ba duka kenan ba. Yanzu in nace nafa'ani Muhammadun ilmahu, an gane ko, ilmuhu, Muhammadu ilimin shi ya amfane ne, ai iliminsa ba shine shi gaba ɗaya ɗin ba. To kenan wagga jumla ta wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, wato ta jumla ta lilladhina ahsanul husna wa ziyada, badalul ihtimali ne na wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Bari Ibnu Ashuri maka bayani don ka gane. Sai ya ce li annal hidayata, domin ita shiriya, an gane ko, biman yasha'u, ga wanda Allah ya so, tufidu mahdiyan wa ghaira mahdiyin. Da Allah ya ce wa yahdi man yasha'u, Allah yana shiryar da wanda ya so. Ya ce to kenan wannan yake nuna cewa akwai waɗanda Allah bai so su da shiriya ba, ko ba haka nan ba ne? Yace tufidu mahdiyan wa ghaira mahdiyan. Fa fi hadhihi aljumla dhakara minha ma yastamilu alayhi kila alfariqaini. To cikin wannan jumla da ta zo, ma'ana ayoyin da za su zo, sai Allah ya ambaci abin da yake da alaka da waɗannan guda biyu, ɓangarorin guda biyu, alfariqaini, da wanda aka shiryar da mi da wanda ba a shiryar ba. Yace walaka an taj'alaha badala mufassilin min mujmalin. In kuma ka ga dama sai ka ɗauke ta badalu mufassilin, ma'ana badali na nami na rarrabe bayani. Da ba ya ce wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim ba, ma'ana shi kenan wala yahdi, an gane ko, man yasha'u ila siratin mustaqim, tunda yana shiryar da wannan bai shirye suwa, to sai ya shirya shirya ba. Kaga ma'ana biyu kenan. Ko ka ɗauke ka badalul ihtimal, ma'ana hidayan nan da Allah ya ce yana yi, to ta kumshi akwai wanda ya shirye da wanda bai shirye ba, to ga sunan Allah zai bayanin su. Ko wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, bayani ne ya zo a dunkule, Allah yana shiryar da wanda ya so, to sai ya bayanin kamar an tambayi Allah a rarrabe muna wane ne ka so shi da shirya, wane ne baka so shi da shirya ba, sai Allah ya yi bayanin su. Kun gani, in babu ilimi misali, in ba a bi ka'ida ba, ya za a iya gani? To shi yasa sai Allah ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum Qatarun wala dhilla ulaika ashabul jannati hum fiha khaliduna. Waɗanga su ne man yasha'u ila siratin mustaqim. Sannan kuma wallazina kasabu sayyi'ati jaza'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhilla ma lahum min Allah min asim ka'annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli mudlima ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Su ne waɗanda Allah bai so su da shari'a ba, waɗanda za a fahimce su daga wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Za a fahimci wato wala yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya so kuma yana batar da wanda ya so, yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Ina fata ana fahimta ta. To a nan kafin mu karkare saboda lokaci yayi muna halinsa, da Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salam, intabe ina mafu'ulun bihi, tunda yan ana kira ai ya kamata a san wanda aka kira ko. Asalin shi wallahu yad'u nasa ila daris salam. Kakkace na bai da amfani, wallahi na hauna da amfani. Wallahu yad'u nasa ila daris salam, Allah yana kiran mutane zuwa ga aljanna, amma ba kowa ke karɓa ba. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, sai Allah ya shirye da wanda ya so zuwa ga abin nan. To tanan zaka gane da anka ce wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, tunda annasa ya shafi mutane, to cikin mutanen nan waɗanda Allah ya sa sun ka karɓa, lilladina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda ba su karɓa ba, walladina kasabu sayyi'ati jaza'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhillah. Kaga in ba haka ba abin zai hito. Bari mu ɗauki mas'ala guda biyu daga cikin abin da wato abin nan ya kawo. Na farko, Imamu Suyuti a cikin tafsir ko littafinsa za mu ce Al-Iklil fi Istinbat Tanzil yake cewa da Allah ya ce lilladina ahsanul husna wa ziyada, ya ce qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce alhusna aljannatu. Abinda ake nufi da kalma ta husna a nan aljanna. A larabci an ce husna duk abin da yake mafi kyau. In tabe alhusna ba mai kyau ba fa, mafi kyau, siga ce ta mubalaga. In an ce alhasanu mai kyau, alhasanatu mai kyau ko kyakkyawa, alhusna mace mafi kyau ko abu wanda yake mace mafi kyau, ahsanu namiji mafi kyau. Shi yasa da Allah ce walillahi al-asma'ul husna, ba a ce Allah yana da sunaye masu kyau, a'a, Allah yana da sunaye mafi kyau, dan babu mai suna mai kyau irin na Ubangiji. Muna ganewa? To a nan da ya ce lillazina ahsanul husna, sai ya ce manzo Allah sallallahu ya fassara alhusna aljanna. Nan a fassara ta ta shari'a abin da ake nufi da aljanna, amma husna a larabci sifa ne, yana iya ɗaukan ma'ana fiye da miliyan 1. Duk abin da yake mafi kyau ne to yana iya ɗaukar husna. Ina fata ana fahimta ta. Idan wannan mota hadhihi sayyaratun hasanatun, wannan kuma hadhihi sayyaratun hasanatun, to cikin su sai a duba a gani wacce ce tafi wacce kyau, sai a ce hadhihi husna. To duk abin da in sun kai tarayya a cikin wani abu, wani fi wani, in mata ne, to husna zai iya ɗauka sifa ce. A larabci tana ɗaukan ma'ana fiye da miliyan 1, amma a nan shari'a abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara al-husna ya ce aljanna. Mun gane ko ba mu gane ba? Yace to kuma wa ziyada, abin da ake nufi da az-ziyada an-nazaru ilaihi ta'ala, kallo zuwa ga huskar Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, zai mu'minai za su gane shi. Sai ya ce akhrajahu Muslim, Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisi min hadisi Suhaib, daga hadisi na Suhaib. Yace wa akhraja Ibnu Jarir mithlahu, Ibnu Jarir ya fitar da irin wannan hadisi min hadisi Abi Musa al-Ash'ari wa Ka'ab bin Ujra wa Ubay bin Ka'ab marfu'an, wa akhrajahu Ibnu Mardawayhi min hadisi Ibnu Umar wa Anas marfu'an, wa akhrajahu Abu Shaykh, wa akhraja Abu Shaykh mithlahu min hadisi Abi Huraira marfu'an, wa akhrajahu Ibnu Mardawayhi mawqufan ala Abi Bakr as-Siddiq wa Ali ibn Abi Talib wa Hudhaifa wa Ibn Abbas, wa akhrajahu Ibn Abi Hatim an Abi Musa al-Ash'ari wa khalqun min at-tabi'ina, فالتفسير بذلك متواتر. Yin tafsirin alhusna shine aljanna, wa ziyada a fassara shi da annazaru ila Allah ta'ala, ya ce tafsiri ne mutawatirun, mutawatiri ne. Yace wa fihi raddu ala man ankara ru'ya, akwai raddi ga wanda ya inkarin cewa muminai za su ga Allah ranar tashin alkiyama, kuma Allah ya tabbatar da wannan za su gane shi. Za mu zo gobe in Allah ya kaddara A yi bayanin ayoyi da hadisai da shubuhohin waɗanda sun ce za a ga Allah ko ba za a ga Allah ba. Amma dai kaji Imam Suyuti ya kawo maka littattafai, ya kawo maka riwayoyi, in kana so sai ka koma sai ka yi bincike kansu. Ina fata an fahimce ni. Hadisi na Suhaib wanda anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, mai tahqiqin wannan littafi ina ganin Sheikh Mustafa Al-Adawi ne da ƙasar Misra, da ya zo tun da Imam Suyuti ya ce Imam Muslim ya fitar da shi, sai ya zo a number 2 sai ya ce kadiba cikin Sahih Muslim hadisi na 292 an Suhaibin anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal idza dakhala ahlul jannati aljanna, idan yan aljanna suka shiga aljanna, Allah ya sanya mu cikin su, muna can sama, ko cikin aljanna muna son mu zan can sama. Qala, sai Allah ya ce, yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, manzo Allah yake ba da labari, Allah zai ce turiduna shay'an azidukum, kuna son wani abu in ƙara muku? Fa yaquluna, sai su ce alam tubayyidu wujuhana, Allah baka wato haskaka huskokin mu ba, ka sanya su suka yi fari. Alam tudkhilana aljanna, Allah baka shigar da mu aljanna ba. Wa tunjina minan nar, Allah baka tsiratar da mu ba daga wuta. Qala, sai Allah ya ce fa yakshifu alhijab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya jaye hijabi, dama ya ce hijabuhu nur ko hijabuhu annar a wata riwaya. Fama u'tu shay'an ahabba ilaihim min an-nazar ila rabbihim azza wa jalla, babu wani abu da an kawo su irin su ga Allah. Dama Allah ya faɗi su kafirai kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubuna, mafhumuhu mu'minnai su ba za a sha makance su daga Allah ba. Dan haka duk wanda ya ce ba a ganin Allah kwata-kwata a kiyama, wannan tafsiri tafsiri ne na yan bid'a, kuma mazhaba ce ta yan bid'a. Dan ga hadisai da athar mutawatirai, ga kuma hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu bi ko taka? Kaga dole mu bi tawa, dole mu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan in kace ka hai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin Qur'ani, kaga ayan yi banna. Sannan shubuhoyin da suke kawowa duk shubuhoyi ne na ƙarya, na banza, na iska. Sai su ce wai Allah ya ce ma Annabi Musa lan tarani, ai ba za ka ganni ba, kenan lan tufidu ta'bid, kenan har abada, tunda ya ce lan, kenan lan tarani la fi dunya wala fil akhirah. Kaga amma sai an kai musu raddi. Kadiba ko cikin littafin Tadribatul Lughawiyya na Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif a mujalladi na biyu, an ina fata ana fahimta ta, ya kawo wannan mas'ala, ya ce ana kiranta lan az-zamakhshariyya, saboda Imam az-Zamakhshari dan Mu'tazila sai ce lan tarani, har abada ba za ka ganne ba. Su ma yan shi al-ithna ashariya al-imamiyya sun ce ba za a ga Allah ba kwata kwata, sai sun ka ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, ba wai ila ba zuwa ga ubangijinsu, a'a ila rabbiha, wai zuwa ga ni'imar ubangijinsu za su kallo, domin ila mufrad ne na al'ala'u, fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihuna. Sai sun ka ce ila rabbiha, kenan wai naziratun ila rabbiha, naziratun ni'mat rabbiha, ni'imar Allah za su kallo, dan su kauce mafassara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimci ni. Amma raddin da za a yi musu, zan faɗi wannan ne a gurguje saboda bayanin sai gobe. Sai ka ce lan, ba ka ce lan ba tufidu tafid, a'a, a larabci akwai muqarana, akwai siyaki, ko ba ka nan ba ne? Illan ta zo wani lokaci ba tana nufin har abada ba, dan Maryam ta ce falan ukallima al-yawma in sai ta ce al-yawma, da tana nufin har abada bai ta kawo al-yawma ba, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma lan ba tana nufin har abada ba, don wani lokaci su ce a'a da an ce lan sai ta zama to har abada. Kai in kai gigitacce da baka san Qur'ani ba, lan ko ta zo tare da abada ba ko da shi har abada ba. Ina fata ana fahimta ta. Bani Isra'ila Allah ya ce قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس تمي فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ستي ولن يتمنوه أبدا. كاجتي بذا su taɓa gurin mutuwa ba har abada. Kenan duniya da mi, duniya da lahira. Amma cikin kiyama Qur'ani ya faɗa wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuka wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kuma lanta da abadan duk sun taru. Alami ne kake nufi? In ba kai karatu ba kai hattara, waɗannan shubuhohin suna nan aje, kuma turawa yanzu suna son su yi amfani da su saboda yaƙar haƙiƙanin abin da Ƙur'ani ya zo da shi. Saboda in an kawo Bible ko wani abu, musulmi suna cewa ba za su yarda ba, amma sai a nemi munanan aƙidu na can da waɗanda suke da ara shadha wa ara mufakkika wa mufakkaka, sai a ɗauki waɗansu a ba su kuɗi, sai su suna tallata wani abin. Wani sai zo yana tallata mas'ala, sai ya sa tsammanin kai wannan mas'alar kahin ka karanta ta wani ya shekara 40 kafin a haife ka da karanta wannan mas'ala, amma ya san babu alkhairi cikin yaɗa ta, shi yasa bai bayanin ta ba, ba dan bai san ta ba. Amma da ka karanta, wani da ya karanta wata 'yan mas'ala mai hatsari, sai ga ya ɗauki waya ya kira wani malami, sai aka raka Allah bayani kasa abin mas'ala kaza. In ka bashi daidai sai ce to yayi, in baka bashi daidai ba irin yadda karanta sai shi daɗi, wai ya gano abin da ba gano ba, ka faɗa rami.
Akwai wai kai mas'ala, wani ya karanta mas'ala dubu dubu fiye da mas'alolin da ka karanta, kai ka karanta guda kana ganin kamar kai karatu. Malamai suna can sun yi karatu, sun karanta mas'aloli, amma in ba buƙata ta kama ba sa bayanin su. Amma mu na mutum da ya dan buɗe littafi ya ga wata mas'ala shadda, aha, kai ai malamai sun ce kaza, wai shi ne a gan shi a internet ya haɗu wata mas'ala, wai ya haɗu wani sabon abu. Khalif tu'raf. Wannan ba zai yi albarka ba. Ana da'awa ne don saboda mutane su fahimci addini, ba don saboda ka kawo bakon abu ba. Ina fata ana fahimta ta. Dan ya kamata mu dakanta saboda lokaci yayi halinsa. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.